Sannan kuma ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozomi ta ƙasa reshen jihar Kaduna ta janye daga yajin aikin gargaɗi da ta shiga. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Ishaku Yahaya ya raba manema labarai a ranar Litinin. Ƙungiyar ta ce ya wato ta yanke shawarar dakatar da yajin aikin ne biyo bayan dagewar da jajircewar da gwamnati ta yi ta ofishin sakataren gwamnatin jihar, shugaban ma'aikata da kuma kwamishinan lafiya, wanda ya sa aka rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna. Yahaya ya ce yajin aikin da aka fara tun ranar 8 ga watan Yuli na shekara ta 2024 don biyan buƙatunsu don inganta ayyukan jama'a ya samu gagarumar nasara da kuma bin ƙa'ida 100%. Ya kuma yaba da juriya, ƙwarewa da kuma wato gagarumin goyon baya da mambobinsa suka bayar. Ya kuma ƙara da cewa an dakatar da yajin aikin kuma ana sa ran ma'aikatan za su koma bakin ayyukansu na yau da kullum a ranar 10 ga watan Yuli.